Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana ‘yan Nijar baki ɗaya. Yau zai yi bayani akan wannan ɗan bidiyo, ɗan guntun bidiyo da ke yawo, wanda mutane ‘yan ɓata gari suke ta ɗaukar wannan bidiyo suna cewa e gashi ta tabbata Muhammadu Iso ne ya yi kudeta, Muhammadu Iso ya sa an kai kudeta. To idan ma Muhammadu Iso ne ya sa aka yi kudeta Nijar, to ai Muhammadu Iso ma yanzu ya cece mu. Saboda kudetar da an kai Nijar ta ceci 'yan Nijar baki ɗaya. Sannan mutane, muna raba ku da abin da ba ku san shi ba, ku tai kuna biyan mutane sama réseaux sociaux kuna magunguna iri yadda kuka ga dama. Mu Nijar ƙin nan, Nijar ce a gaba gare mu. Idan ma Muhammadu Iso ne yasa aka yi kudeta, kun san da mutum yana yin kuskure kuma yana tuba. To kuka sani Muhammadu Iso ya tuba ne, ya komo son ƙasar shi ta Nijar. Yanzu ne muku misali da ministre des Affaires étrangères na Mali. Mutum ne wanda ya yi aiki tare da ATT, mulkin siyasa, amma yau ba wani ministre des Affaires étrangères na duniya wanda bai san da Abdullahi Diop na Mali ya cancanta ba, wanda ke tsage gaskiya komi ɗacinta, kuma ko ina ya zo ya yi présentant Mali, ya ba da goyon bayan shiga Mali. Dan mutum ya aikata kuskure, idan ya tuba ya komo ƙasa ta yake so, ai mu abin da muke so kenan shine ake ce ma réconciliation nationale. Duk wani wanda ya san da ya cuci ƙasa, idan ya komo ya ce shi ƙasa ce a gaban shi, ai abin da ƙasa ake so kenan. Sannan wannan bidiyo, ai zaman shi na ɗan ƙasa yana da kamar ni da ke yin bidiyo yanzu, gwamnatin Nijar tana iya cewa ni in barin bidiyo, ai nan ba palais nike ba ko kuma ba a Nijar nike ba, kuma ba fada shugaban ƙasa nike ba, a ce a hana min zama na ɗan Nijar in barin bidiyo. Kaga abu ne wanda bai dace ba, abu na wanda yake ba a iya cewa mutum a hana mai yin abu. Dan ku kira na gare mu 'yan Nijar, abu in mun ka ga ya zaka, mu zan tsaya muna aiki da iliminmu, mu zan tsaya muna ganin ƙasanmu. Ƙasanmu babu abin da take so sai haɗin kai. Sannan mutane masu magana a kama wani, a kama wani, ba huruminmu ne ba fa. Wanda suka yi juyin mulkin nan sun yi mu sanin abin da ƙasa yake ciki. Sannan wannan bidiyo da Muhammadu Isu ya yi, ai ba Addis Abeba ya yi shi ba, cikin ɗaki ne na yi shi. A ce ma jiya ne ya yi wannan bidiyo, to cikin ɗakin shi ne yake. Dan ku ko tsare da kai ake, ba za a iya a hana ma cikin ɗakin kai wani abu ba. Surtout bale wannan taro idan alheri ne zai ka a cikin ƙasarmu ta Nijar. To ai muna so, mu duk abin da zai ka alheri a ƙasarmu muna so ne. Me yasa kuka ga mu yi da sattan Muhammadu Isu, mu yi da tastan Bazoum, mu yi da tastan 'yan siyasa? Saboda 'yan siyasa Turawa ne suke ma aiki, ba ƙasar Nijar suke ma aiki ba. To amma duk ɗan siyasar da ya komo ya tuba ga abin da yake, ya ga ƙasar shi ce a gaba gare shi, to wannan kuma muna ba da goyon baya ya ba da gudunmawar shi wadda zai kama ƙasar mu Nijar alheri. Idan wannan abu jiya ne ya yi shi Muhammadu Isu dai ya kama ƙasar mu alheri, wallahi muna buƙatar alherin da zai shigo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma duk abin da zai kawo muna cikas cikin ƙasar mu Nijar, ko ya kawo muna wani abubuwa wanda bai kamata a Nijar, wannan kuma ba mu so nai. Mu abin da muke so, ƙasar mu muke so. To kuma cewa Muhammadu Isu ya tayi Addis Abeba, Muhammadu Isu ya tayi kaza, a kama wani, a kama wani, wallahi wannan hurumi ba namu ne ba. Hurumi na na shari'a, shari'a tana da huruminta wanda za ta aiki. Surtout kuma duk waɗanda suke ta cewa a kama Muhammadu Isu, a kama Muhammadu Isu, mun san ko su wane ne. To mu idan kama za a yi, a kama duk wanda adda laihi. A Nijar ba wani mai babban laihi ka Salou Djibo, tunda shi ya yi ma Tanja kudeta, ya kawo muna mutanen da suka kawo muna Turawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan akwai 'yan siyasa da dama waɗanda suna da mugun laihi cikin Nijar, wanda duk inda shari'a za a ya kamata a kama su. Mutane, ku bar gadin ɓangaranci. Mu Nijar ce a gabanmu.
Me yasa muke attachement bisa Cani? Saboda Cani ya zo ya ceto ƙasar mu ta Nijar. CNSP ta zaka ta ceci ƙasar mu ta Nijar. Mun ba da gudunmuwar mu ga CNSP 100%. Mun ba da gudunmuwar mu kuma muna nan ga ma CNSP addu'a. Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ya ceto CNSP, Allah ya ba mu abin da muke nan gayi. Amin summa amin. Yan uwana, ina muna fata alheri. Allah ya zamana da ƙasar mu lafiya. Ina CEDEAO, ina Isu Tukur na Najeriya, ina manyan Najeriya masu yi muna barazana da takunkumi? Yau ku diba, ƙaiƙai ne kuma kan mashekiya, ƙaiƙai ne kuma kan mashekiya. An samu Nijar takunkumi dan Nijar talakawa su talauce, su yi wa su yi wahala, su taso su ce wannan gwamnati ba mu son su na CNSP. Fa'iyazu billahi. Wanda mu 'yan Nijar mun kai tawakkali ga Allah, Allah ya ce idan ka yi tawakkali da shi, to shi ne zai zame maka idanuwanka, zai zame maka jinka, zai zame maka kunnuwanka, zai zame maka abincin da zaka ci. Mu 'yan Nijar mun yi tawakkali ga Allah, su kuma sun yi tawakkali da ƙasashen Turawa da France. Yau Najeriya tana cikin talauci da yuwa. Ina CEDEAO? Ƙungiyar CEDEAO an yi ta na don tattalin arziki. To ku tallafa ma Najeriya ta hita daga yuwa. Ku CEDEAO, wanda kai ministan ƙin baƙi na Najeriya, kai da kanka ce wannan ƙungiya an yi ta don tattalin arziki, to da Allah ka tallafa ma 'yan Najeriya wa'anda a cikin yuwa, ka tallafa musu. CEDEAO ta tallafa musu. Faransa da kuke son ku kawo cikin Najeriya ta tallafa muku. Amerika da kuke abun nan ta tallafa muku. Mu Nijar Allah yake ba mu tallahi. Ku diba, ayi an samu na takunkumi, amma waɗanda suka samu da takunkumi su ne a cikin maci. To ‘yan uwana ‘yan Nijar, duk wani cece ku ce ba shi ne a gabanmu ba. Menene mafita? Mafita shine addu'a, mu raida da Allah, mu san da Allah shine gafurar rahimun. Allah shine mai badawa, Allah shine mai hanawa. Shi ya kamata 'yan Nijar mu sani ko da yaushe mu yi aiki da shi. Dan ku duk wani audio, wannan kira da nake yi gare ku 'yan Nijar, ku yi partager wannan bidiyo ya shiga ko ina, ku sa shi cikin group group duka na ko ina cikin Nijar, har diaspora, har ko ina kusa wannan bidiyo. Na ba ku izini ku rarraba shi ko ta ina. Idan kun kaji wani audio ya hito da sunan suka ga CNSP, to ku sani mutane ne na 'yan tarayya ɓangaren Bazoum. Ku sani da mutane ne 'yan adawa waɗanda suke son aljihunsu ba ƙasa ba. Idan mun kaji wannan odiyon nai, daga nan inda mun kaji su, mu yi supprimer su, mu bar partager su. Idan mun kaji wasu odin ne wanda ke kawo muna cikas ga ƙasarmu, to mu yi supprimer su, mu bar ɗaukar wannan odin ne muna aiki da su, saboda yaɗa wannan odin ne shi zai sa jahili ya bi wannan magana da suke yi. Saboda mu 'yan Nijar ba jahilai ne ba. To amma akwai ɗaiɗaiku waɗanda su suke nan ga ganin Bazoum ya hi kowa a Nijar, Bazoum ya hi ƙasar Nijar. Mu kuma Nijar ce a gabanmu. Sannan 'yan uwana 'yan Nijar duka, ina kiran ku baki ɗaya. Da mu waɗanda muke son wannan tahiya ta Cani ta ceton ƙasa, da waɗanda ba su son wannan tahiya, akwai abubuwan da bai kamata mu yi ta yaɗa su ga duniya ana gani ba. Saboda ƙasarmu ƙasarmu ce. Mu bar ta yaɗa wasu abubuwa wanda za a ji har a ce ai Nijar ga yanda take. Mu san da ƙasar nan tamu ta hiye muna kowa. Eh, mu san da ƙasar nan tamu ta hiye muna kowa. ‘Yan uwana, ina yi muna fata alkhairi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu lokacin da za mu zo mu yi sallar Juma'a. Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya kare ƙasarmu Nijar da 'yan Nijar baki ɗawa. Mahukuntanmu na Nijar waɗanda suke nan ga kare ƙasarmu Nijar, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba ku nasara.